A ci gaba da aikin duba marasa lafiyan da ba su da ƙarfi tare da ba su magunguna kyauta. A ranar Laraba nan da ta gabata, wanda ita ce 4 na watan 12 shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da makon ma'aikatan jinya, gidauniyar ta Limas Care Foundation sun ziyarci ɗaya daga cikin asibitocin jihar Kaduna, wato asibitin Gwamna Awan da ke Nasarawan Kakuri, inda suka duba da dama daga cikin marasa lafiya, sannan aka ba su magunguna kyauta. An gudanar da wannan taro na duba lafiya ne a harabar wannan asibiti, taron da ya samu halartar da dama daga cikin marasa lafiya. Bayan an duba waɗannan marasa lafiya kyauta aka ba su magunguna, mun ji ta bakin wasu daga cikinsu musamman game da namijin ƙoƙarin da wannan gidauniya ta Limas Care Foundation ke yi.
Ana Murna Livinus, dubawansu ya yi kyau, na sun same ni da hawan jini da kuma ciwon shuga.
An baki magani?
An bani.
To me za ki faɗa ma wanda sun yi wannan?
Gaskiya zan ce musu na gode. Allah ya buɗe musu hanyar samuwa fiye da haka. A gaskiya muna nema wanda suna da shi su taimaka ma wanda ba su da shi, a samu a tallafa musu su samu sauƙi kamar yadda saura sun samu sauƙi.
Sunana Abdullahi Muhammad. Ina ban san ma yaushe ne last da na yi test na hawan jini da na siga ba gaskiya. Amma yau da na zo na ga ana yi kyauta, kuma na ce kai, to tun gare wani abu ya kawo ni, bari in zo in yi participating. Sai na zo aka gwada ni kuma aka ce kyauta ne.
To ya ka ji bayan gwada?
A gaskiya na ji daɗi sosai saboda na duba lafiya na, abin da na manta rabon da in duba. Kuma na duba na ga alhamdulillah komai lafiya lau, kuma a kyauta cikin sauƙi. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara jagora. Amma inda muna samun wasu ƙungiyoyi masu irin makamancin wannan abun, a ce ana yi a nan, ana yi a wani wuri, ana yi a wani wuri, kaga ai alhamdulillah kowa zai san level ɗin lafiyar shi, ya san me ya kamata ya ɗauka, in mataki ne ya ɗauka, ya ɗauka. Kuma gashi magunguna kyauta, in ma ka san baka da lafiya ne da aka gwada ka, maybe za ka zo ka ansa magani da sauransu kuma kyauta. Akwai mutane da yawa suna son su sai maganin ba su da kuɗin magani. To mu dai sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya ƙara mana irinsu da yawa.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan wannan asibiti na Gwamna Awan da ke Nasarawan Kakuri. A nasu ɓangaren sun nuna farin cikinsu.
Sunana Dalladi M. Alewa. A matsayina a wannan asibiti ne Chief Pharmacy Technician. Gaskiya it's a welcome development. Wannan kungiyan gaskiya ta yi ƙoƙari ta zo ta kuma tana taimakawa mutane. The way things are getting difficult yanzu, gaskiya yadda kuna taimakawa mutane, mutane da yawa za su yi godiya. Kuma bari in gaya maka, abin da kuna yi ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne, musamman waɗansu suna gani kamar kun taimake su gaba ɗaya. Shawarar zan bata, gaskiya tana ƙoƙari, kuma sai advice ta zama mai haƙuri, don ko abu da abu mai kyau da kayi sai an criticize naka. So domin haka sai ta kulle kunninta, ta san tana wa Allah ne wannan aiki, kuma sakai kuma daga wurin Allah, so ta ci gaba da yin wannan abu, Allah ne zai biya ta, ba mutum ba ne. And I still advise her kuma gaskiya, where she has reached now, ta kara karatu. It has been my advice tun dama da ina koyar da su, duka ce kowa ya ƙoƙari ya karatu. Ko nema ma a tsufana ne na ƙoƙari na karatu. So I still advise her to read, don akwai competition a wannan. There are many NGOs that are having such NGOs, amma suna ƙoƙari, kuma zan bata shawara ta ci gaba da yin wannan ƙoƙari.
Pharmacy Mrs. Victoria Ewauda, the HOD Pharmacy in Gwamna Awan. Yeah. Is okay because it goes a long way to help so many people. There are so many people that cannot afford the bills and access the hospital facility. So with such outreach, it helps a lot. At least many that are not privileged, some they can't come to the hospital maybe because they don't have enough money or what can they face. With that, when they hear that, they comes out, which helps a lot. They are doing a good work, and I urge them to continue, and we pray for support Because you know in such thing you need support. If there is no support, you'll not be able to financially, morally, and otherwise, you understand? And it's going to help so many people to alleviate them and help them from not having access to the hospital, especially with this period that there are so many things are so hard. Some don't even have food to eat. They are sitting with ailment. We have seen many patients that comes, they will write prescription for them because they don't have the money, they cannot buy it, and one thing or the other. But with this kind of outreach, it helps a lot because they get so many things for free, if not 100%, at least to some extent, and it helps people a lot. So they are doing a good work. I just pray for more support. I also pray that God will help them and then to take it to a better level.
To daga nan ne kuma muka sake jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan asibiti na Gwamna Awan.
Mai suna Akaito John. Ni ne da shugaban su ma'aikatan jinyan asibiti, wato muna ce da shi HNS, Head of Nursing na wannan asibitin Dr. Gwamna Awan General Hospital Kaduna, under the Ministry of Health, Kaduna State. Gaskiya asibiti nan kam tana ƙoƙari game da mara lafiya a nan asibiti. In ka duba ka gani ma, ran Asabar a nan an likitoci, ƙungiyar likitoci ma su ma sun kawo wannan gudamawa, an yi ma mutane aikin operation, mutane da yawa daga safe har ƙarfe 11 na dare. In fact, jiya ma sai da aka zo, wadansu sun zo aka karasa masu. Sai gashi kuma su ma jinyanta na wannan asibiti, su nurses, su ma sun doka wannan. Yanzu ma suna nan suna ganin mara lafiya a can OPD, ana ba su magunguna kyauta, ana masu wasu gwaje-gwaje ma kamar masu irin na ciwon shuga da dai sauran, da typhoid da malaria, ana nan ana duba su. So da a gani a dan rage ma masu mara lafiya irin nauyin da ke jikinsu da rashin lafiya. Wannan yana kara taimaka ma gwamnati, don ba komai ne gwamnati za su yi ba. So non-governmental organization haka za su hada hannu su gan gwamnati ta maganta duka cututtukan da ke damun mutane. Gaskiya shawarin da zan ba masu hannu da shuni, don Allah su taimaka wa al'umma. In irin wani abu ya taso kamar irin wannan, a yi taimako a sayo magunguna, da kuma waɗanda suna da aikin ciwo na aiki na operation, a taimaka masu, a kawo su asibiti a nan, mu za mu haɗa hannu da su mu gani an taimaki waɗannan al'umma don su samu lafiyan jikinsu. Domin ka tara kuɗi, sannan dan uwanka yana nan yana jin da rashin lafiya, ba mai taimako, sannan ga kai da kuɗi baka taimaka, to me ka yi kenan? So muna kira ga waɗanda suna da hannu da shuni, don Allah su taimaka don a taimaka wa al'umma mu tafi tare.
Sunana Dr. Gabriel Boniface Brown. Ni ne Medical Director na Dr. Gwamna Awan General Hospital da ke cikin Kakuri. Limas Care Foundation sun ɗauki matakin da ya kamata. Eh, gwamnati ce take da nauyin kula da mutane, a tabbatar mutane sun samu lafiya yadda ya kamata. Amma mun sani gwamnati ba yanda za ta ɗauki nauyin komai da komai. Tun ba yanda irin yanayi yake yanzu, babu ba resources wanda gwamnati za su yi wannan ayyuka gaban irin duk gaba ɗaya. Amma Liman Foundation sun shigo, sun haɗa hannu da nurses wanda suke asibiti saboda za su yi, suna da nursing week nasu. Kuma abun godiya ne, abun koyi ne, saboda duk taimakon da mu za mu samu daga gurinsu, jama'a za su amfani da shi, domin za su samu su biya bukatansu, wasu irin gwaje-gwaje kamar sugar level, blood pressure a checking. Yawanci suna da irin cututtuka da dama wanda yake damunsu, amma rashin hali ya sa ba su iya zuwa asibiti ba. Amma da shike waɗannan sun zo, wannan kungiyan sun zo, To za su taimaka ma jama'a su samu dama a auna a gani in akwai ciwo, in akwai taimako ko magani wanda za musu, to kaga ko za su amfana da shi. Gaskiya abun godiya ne, kuma muna fata mutane za su zo su yi amfani da wannan irin wannan time ɗin, su ma su ci moriyan wannan zuwan da suka yi. A cikin unguwanni da dama da tun ma a Kakuri, bari dai mu duba a nan Kakuri da shike sun zo gurinmu yanzu. Akwai mutane masu hannu da shuni wanda Allah ya azarta su. Yawanci ba wai ba su san cewa mutane suna neman taimako, amma na sani wani bai san ta yaya zai ba da wannan taimakon. Amma in za su iya su haɗa hannu su taimaka wa wannan kungiyan Limas Care ɗin, to kaga jama'a za su amfani. Ba wai wanda za ba da taimako ba san an yi amfani da ita ba ko ba yi ba, amma wannan su tabbas da zara sun samu goyon baya daga wurin ko da ma ɗan politician ne. Yau dai akwai waɗanda suke kewaye da mu nan wanda suke cikin siyasa, yau Allah ya ɗaura su sun samu irin matsayi da dama. Kiran da nike shine su taimaka su ga yanda duk ko da kobo ne ka bayar, dole ne za a yi amfani da ita domin jama'a su samu su more, su samu saukin abubuwa. Domin yau cin abinci ma ai da wahala yake, balle a ce siyan magani, balle ma a zo a ce za ma aiki ko fiɗa ko wani abu. Na san duk wanda dai Allah ya taimaka mishi, shi ma in yi zai iya kawo goyon baya ga wannan kungiyan. Gaskiya abu mai kyau ne wanda ya kamata su lura su yi.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin shugabar wannan gidauniya ta Limas Care Foundation, Halima Musa. A nata ɓangaren ta nuna farin cikinta musamman game da wannan dubiya na marasa lafiyan da ba su da ƙarfi, inda suka ba su magunguna kyauta a wannan mako na ma'aikatan kiwon lafiya.
Muna cikin wani abu ne da ake kiran shi Nurses Week, ranar da makon da nurses suke murna shekaran haihuwan ita wato Nightingale kenan, wanda ta yanke ma nursing cibiya. So mun fara program din tun ranar Monday, za a gama shi ranar Juma'an nan. Dalilin da yasa muke yin shi a Gwamna Awan, saboda ni a Gwamna Awan nake aiki, kuma muna yin Nurses Week ɗin nan, sai na ce to ya kamata a ce patient ɗinmu da suke ganin likita a nan asibitin, kawai bari mu yi amfani da daman dama lokacin da ya kamata mu yi musu review check up ya zo, kawai bari mu yi shi a nan asibitin. To shine muka zo muna dan duba patient ɗinmu masu shan maganin siga da masu hawan jini. Muka ce to bari mu zo yau mu duba su, wanda maganin shi ya ƙare a ƙara mishi.
Kimanin mutum nawa kuka duba yau?
To ka san da yake mutane ba su san cewa an kira yajin aiki ba, to gaskiya mutane ba su wani zo da yawa ba, amma dai mun duba akalla kamar mutum 100 haka. Limas Care Foundation ita ce ta ɗauki nauyin aikin gaba ɗaya. Hukumar asibiti ita ma da ta bamu tallafi, matron na asibitin sun taimake mu. Kaga mutane ai nurses din suna ta taya mu aiki, an yi health talk, an duba BP dai da sauransu. To da haɗin gwiwansu dai gaskiya muka samu abin da muke so. Har yanzu muna kira ga al'umma da gwamnati da kuma al'umman da su nurses ne da doctors, da in za su kawo mana irin su zo mu haɗa hannu saboda a yi mu duba mu taimaka ma marasa lafiya gajiyayyu da ba su da ƙarfin zuwa asibiti ko kuma ƙarfin siyan magani. Muna kira gare su su zo mu haɗa hannu. Duk wanda yake son ya joinin ɗinmu, office ɗin yana nan akan Jos Road by Ibadan Street, number K20 office ɗinmu yake, sai kun zo.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran gidauniya da sauran al'umma. Da fatan za a yi koyi da wannan gidauniya ta Limas Care Foundation, musamman na jajircewarsu tare da ba marasa lafiyan da ba su da ƙarfi magunguna kyauta. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.